Wanda ya ga azumi, ya ga watan jinjirin wata shi shi kadai, menene hukuncinsa? Man ra'al hilala wahdahu farudda qawluhu falil ulama'i fi sawmihi aw fitrihi bi ru'yatihi thalathat aqwal. Yace mutumin da ya ga wata shi shi kadai, shi kadai ya ga jinjirin wata, farudda qawluhu, da ya zo ya gaya wa shugaba, ya gaya wa amirul mu'minina, ya gaya ma alkali, ya gaya ma kwamitin sarkin musulmi, gashi ya ga wata, farudda qawluhu, sai aka ki karɓan maganar sa. Bawan Allah, Allah sarki, ya gani ya zo ya faɗa, shi fa ya fa ga watan nan, sai aka ki karɓa, aka ƙyale shi. Amma kar ku manta, shi yana da yaƙini ko? Shi yana da yaƙini, yana da tabbas cewa ya ga watan nan, amma hukumomi ba su karɓa ba. Sai muke magana nan wurin malam ya ce falil ulama fi sawmihi aw fitrihi, malamai na da maganganu akan wannan mutumin wurin yayi azumin ne, idan ɗaukan azumi ne ya ga watan kenan, ya gani kuma ya je ya faɗa kuma ba a amfani, ba a yi anki da shi ba, shin zai yi azumin ne aw fitrihi, ko kuma na sallah ne, misali ƙarshen Ramadan ne ya gani, shin ranar washe gari kawai zai tashi shi ranar idin sa kenan, ko yaya zai yi shi? An gane ko? Sai ki sanya kanki akan keci yanzu a wannan wurin, kai ne ya faru da kai. To ga maganganun malamai guda uku akan wannan qadiya. Malamai na da maganganu uku ne, babu na huɗu akai. Al-awwalu, na farko suka ce annahu yasumu idza ra'a hilal Ramadan, suka ce kawai idan dai shi ya gani kawai ya fara azumin sa shi shi kadai. Wa yafturu li hilal Shawwal sirran, zai ɗauki azumin sa a asirce kuma ya sha, ma'ana yayi idin sa, ko kuma ya wayi gari baya azumi ranar na Shawwal, 1 ga Shawwal, shi ma hakan sirran, li alla yukhalifu jama'a, li alla yukhalifa al-jama'a, saboda kar ya saba wa jama'atul muslimin. An gane ko? Wa hadha qawlu Shafi'i wa riwayatun an Ahmad wa madhhab Ibn Hazm li qawlihi ta'ala faman shahida minkum ash-shahra falyasumhu. Wannan ita ce mazhabar da Shafi'i ya tafi akai da kuma Ahmad, an gane ko, da kuma Ibn Hazm. Menene dalilin su? Allah ya ce faman shahida minkum ash-shahra, duk wanda ya halarci wannan ganin watan a wannan lokacin to falyasumhu. Allah ya lizumta mishi, ya wajabta mishi ya azumi. Shi kuma ya gani, shi ya gani ya kuma faɗa, amma waɗanda suke da alhakin hakan su ba su gamsu da shi ba. Kun ji hujjarsu, sai suka ce to yayi kayansa a asirce. Na farko zai yi me? Zai ɗau azumin sa a asirce kuma zai sauke azumin sa a asirce. Wannan shine magana ta farko, Shafi'i da Ahmad da Ibn Hazm. Magana ta biyu, yasumu bi ru'yatihi wala yuftiru illa ma'al nas. Magana ta biyu suka ce shi din idan ya gani hakan, abin da zai yi shine yayi azumin, ya ɗau azumin shi kadai, amma kar ya sauke azumi sai tare da jama'a. An gane? Wa huwa mazhabu Abi Hanifa wa Malik wal mashhur an Ahmad. Wannan ita ce mazhabar Abu Hanifa, An-Nu'man ibn Bashir, An-Nu'man bin Thabit al-Kufi. Abu Hanifa sunansa An-Nu'man ibn Thabit al-Kufi, da Malik ibn Anas, Imam Malik, Imam Dar al-Hijra, shi ma abin da ya ce kenan. Wannan ɗaukan azumin ya ɗauka kawai, amma ajiyewa kar ya ajiye sai tare da jama'ar musulmi. Muna tare? Na uku, wata ruwayar kuma ta Ahmad, shi ma yana tare da su a nan. A can akwai wata mazhabar, saboda akan samu mazhaba ɗaya suna da zance biyu, to nan shi ma Ahmad yana da zance a nan, yana da zance a nan. Kuma suka ce ma wal mashhur shine yafi shahara a mazhabar Ahmad. Magana ta uku suka ce la ya'malu bi ru'yati, la ya'malu bi ru'yatihi fa yasumu ma'an nasi wa yuftiru ma'ahum. Duk da cewa ya gani din kuma yana da yaƙini ya gani, suka ce a nan la ya'malu bi ru'yati, ba zai yi aiki da ganin da yayi ba. Fa yasumu ma'an nas, yayi ya ɗau azumi tare da mutane, wa yafturu ma'ahum, haka nan yayi idi tare da mutane. Wa huwa riwayatun an Ahmad. Ya salam, ya ce wannan ma wata riwayar ce daga Ahmad. Wa ikhtarahu Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah. Ibn Taymiyyah, Ahmad bin Abdul Halim bin Abdul Salam Ibn Taymiyyah Al-Harrani al-Dimashqi, shi ma abin da ya zaba kenan. Yanzu kenan Imam Ahmad yana da maganganu uku a wannan qadiyar. Ya ce ya ɗauka a asirce, ya sauke a asirce. Na biyu ya ce ya ɗauki azumin amma kar ya sauke sai tare da jama'a. Na uku kuma ba zai ɗauka ba kuma ba zai sauke ba sai tare da jama'ar musulmi. Yace li qaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda dalili shine faɗin Annabi tsira da masha Allah su kara tabbata a gare shi, ya ce su saumukum yawma tasumun wa fitrukum yawma tuftirun wa adhakum yawma tudahhun. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa azumin ku shine ranar da kuke yin azumi gaba ɗaya jama'a. Azumi, ranar ɗaukan azumi shine ranar da dukkan gama garin mutane ke ɗaukan azumi. Wa fitrukum, haka nan idin ku kuma yawma tuftirun, ranar da dukkan al'umma su ma suke sauke azumi, lokacin da suke idi shine ranar idin, shine lokacin sauke azumin ku. Ma'ana wa adhakum, ita kuma layyakku yawma tudahhun, ranar da dukkan gama gari ake yin layya, ita ce layya karɓaɓɓiya. Ma'ana ƴan uwa masu albarka, ibadar musulunci akwai ibadu da aka sanya su ibadu na ɗaiɗaiku, ibada ce ɗaiɗaikun mutane ke yi, kamar sallah, kamar azumi da sauran wanda ba na Wajibi ba. Amma irin azumi wanda yake na Ramadan da kuma aikin haji, an gane ko, waɗannan irin ibadun guda biyu ba yadda za a yi su kasance sai ta gaba ɗaya gama gari, saboda ba su ma da wani tasiri ko daɗi ba su da shi. Ka gaya min ka fito rana ɗaya wai ka ce yau kai idi ne, in kai sallar idin magani kai kai kaɗai tilo haka. Idan aka ce dukkan musulmi suke yi, sai ka ga ibadar ma ta fi cika ibadar. Don haka wannan abun, dukkan ibadun da suke irin haka, Allah ya sanya su shugaba yana da tasiri akai. In kin ga dama ki hada da jama'a jihadi, in kin ga dama ki hada da sallar juma'a, duka waɗannan abubuwan Allah ya sanya su su zamo na jama'a ne, ba mutum ɗaya ne yake yi ba, ba mutum ɗaya ba ne yake yi. Don haka tasirinsu da kyansu ba ma daɗi a ce can unguwar, wancan unguwar ana yin idi yau, gobe kuma waccan unguwar su suke yin idin su, jibi waccan unguwar suke idin su. Wallahi sai ku ga abin gaba ɗaya lami, ba gishiri ba manda, babu ba wani magi ba komai, lami dai haka. Amma idan dukkan musulmin suka fito, sai ga abin yana da kwarjini, kuma an ga sha'ira cikin sha'airillah, an gane ko? Don haka ibadar da Allah ya sanya ta ta kasance ibada ce ta jama'a, to a batta a matsayin ta jama'a. Wa ma'anahu anna sawma wal fitr yakunu ma'al jama'a. Yace ma'anarsa shine da azumin da sauƙi azumin duka ana yi ne tare da jama'a, ba wai ɗaiɗaiku mutane ba. Nan wannan hadisin na baya, saumukum yawma tasumuna wa fitrukum, Imam al-Albani ya sahaha wannan hadisin, shi ma ingantacce ne, sahihu Sunan Abi Dawud, kamar yadda haka nan a Irwa al-Ghalil. Qultu, malam ya ce, wal azhar, abin da yafi fitowa fili, annahu yu'malu bi ru'yatihi fi siyami wal iftar sirran in khalafa an-nas. Yace abin da yafi fitowa fili shine zai ya'malu bi ru'yatihi, zai aiki da abin da ya gani, tunda ya gani kuma ya faɗa an ki aiki da shi. Yace sirran, amma fa asirce zai yi. Idan yayi a asirce, kin ga waccan illar bata bayyana ba kenan. Amma idan ya zo ya ja wata tawaga, ya ce yan gidana mu yau kowa ya ɗauko kayan sallarsa, ya zo ya ce yau za a yi, kowa ya fito ya gane cewa da safe ga su nan, ya kawo abinci ƙofar gida, mu yau muke sallah. Ya yi magana ya ce ai shi yayi, kaga ya ja wata tawagar, shi ma ya saba wa jama'ar musulmi, kuma zai iya sawa shugaba ya mai bulala, shugaba zai iya masa bulala saboda ya saba wa jama'ar musulmi, an gane ko? Sai aka ce yayi a asirce in khalafa nas, idan mutane sun saba masa, sun ki bin abin da ya gani. Malam yazid siyamuhu ala 30 yawman, matuƙar bai ƙara azumin sa ya wuce kwana 30 ba. Wallahu a'lam. Malai ce Allah ne mafi sani, ko Allah ne ya sani.